Alan Waƙa mawaƙi ne wanda ya fice a ƙasar Hausa, wanda yake yin waƙa da ta shafi al'ada da addini da kuma wayar da kan al'umma. To, siyasa wani fage ne wanda ko ka yi ko baka yi ba ana yi da kai, ko kuma za a yi maka. Don wasu ma sukan yi fushi sai sun daina yin zaɓe. To za a zaɓi musu shugabanni kuma za su zartar da ƙasa. Saboda haka siyasa ta zama wajibi, musamman irin yanda siyasar Afirka take. Abin da ya ja hankali na shiga siyasa, ko na shiga ko ban shiga ba, ni ɗan siyasa ne. Saboda ko kasuwanci kake yi, sai kana da alaƙa da 'yan siyasa za ta tafi. In ɗaukar ma'aikata ake yi, sai da 'yan siyasa. Ko mawaƙi ne kake kai kake so kai suna, sai kana tare da 'yan siyasa. Saboda haka dole ne ta shiga siyasa ne za mu iya kawo canjin rayuwa. Shine abin da ya shiga ya ja hankali na, kuma nake so in ba da gudunmawa ko in yi nuni akan cewa matasa 'yan uwana su fito su yi siyasa, saboda wanda suka kawo ci gaba a Najeriya suna matasa ne suka kawo ci gaban Najeriya. Amma yanzu matasa sun naɗe hannu a ƙirji, sun bar tsofaffi suna gudanar da ƙasa. Ya kamata su zo a gudanar da ƙasa tare da su. To, waƙa na farko, dama ita siyasa ana so a aje a tsaye da mutumin da aka san shi ko sananne a cikin al'umma. Waƙa ta share min fage tun farko, saboda na ce na zama ɗan siyasa kawai sai ya zama ba baƙon mutum ba ne. Sannan abu na biyu, dama na fito ne don in nuna wa duniya cewa shi tsarin mulki na demokaradiyya ya ba da damar al'umma ta fito da shugabanta ne, ba wasu mutane su dinga tsaye da wanda suka ga dama ya zama shugaban al'umma ba. Shi sa na fito, babu wani mutum a bayana wanda ya tsaya min ya ce shi ya tsaya min zan yi takarar. Na fito na gwada tsayawa ɗin. To daga bisani sai cin amana ya sa na je. To abubuwan da ya canja min rayuwa suna da yawa. A cikin abubuwan da suka canja min rayuwa suna da yawa. Akwai daga ciki shiga ta kurkuku. Na taɓa zuwa na nemi wani ma'aikacin kurkuku, ana ce masa Ibrahim Tola. Na ce masa, kai min hanya, zan yi signing in shiga kurkuku in kwana 3, duk abin da ake wa 'yan prison a yi min. Sai ce ba mu da wannan doka a cikin ethic namu, amma in baka shawara ka tafi. Na ce to wace shawara? Ya ce in je in sata ko in kisan kai za a kawo ni. Sai na ce a'a. To kawai sai aka waƙa ta sa aka kai ni kurkuku. Mun yi waƙa hasbunallahu, aka ce mun saki waƙa ba da izinin hukuma ba. Saboda haka kuma ba mu muka saki ba, aka je aka kai ni kurkuku. Na yi 24 hours wanda ya bani dama, kuma na zo na yi waƙoƙi guda biyu, ɗaya a cikin shahara, ɗaya kuma na yi waƙar Jami'ar Annabi Yusuf. To hanyoyin suna da yawa, hanyoyin magance yanayi mai wahala idan na shiga. Na farko, a matsayina na musulmi, ina komawa zuwa ga Allah na yi addu'a, saboda dama an ce yadda da ƙaddara ta hannun dama da ta hannun hagu, to wannan imani ne ga ɗan musulmi. Sannan kuma sai na duba matsayin da nake ciki, in sa haƙuri a kai, in abu ne wanda yake da buƙatar jajircewa da juriya ko kuma yunƙurawa. Saboda haka to ina tsayawa in yi tunani mai zurfi, in ga wace hanya zan bi in samu mafita. Ina da kyakkyawar alaƙa da mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙan zamani, saboda yau sama da shekara 20 da na fara waƙa, don waƙoƙina sun fara fita tun 1992, amma dai sun fara fita a kafafen sadarwa tun shekara ta 2006, saboda haka suka fantsama ake sayar da su. To daga nan har zuwa wannan lokacin bani da abokin faɗa a cikin mawaƙa. Kuma in zan yi harkoki na, na yi wata gidauniya da aka yi mata take Ranar Mawaƙan Hausa. Mun gabatar da ita tsawon shekara 7, daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2017. To wannan gidauniya muna kiran mawaƙan gargajiya, muna kiran mawaƙan zamani, da ƙananan mawaƙa da manyan mawaƙa, haka muke haɗuwa mai zumunci, mai kwana 3 muna hidimar biki. Wannan ya nuna kyakkyawar dangantaka da alaƙa tsakanina da mawaƙa na dauri da na yanzu. Wato waƙa ce ɗin dai. Abin da zai sa ni in bar gadon kwanciyata na je na aiwatar da wani abu shine waƙa, saboda shine wani abin da yake kyautata dangantakata da al'umma, shine kyautata dangantakata da shugabanni, shine kyautata alaƙata da 'yan uwana, kai shine ma ni yake wakiltata. Saboda in na tashi akan gadona, saboda haka waƙar da zan je na yi Don isar da saƙo ga al'umma. Hira, ina son hira musamman da abokan hira. Ina jin daɗin in bani da abin yi, to ina fitowa majalisar mu, akwai abokaina wanda muke zauna mai tattaunawa irin wanda ta shafe mu kan abin da ya shafi sha'anin sarauta ne ko abin da ya shafi sha'anin adabi, saboda yawancinsu adibai ne. Mutane irin su Man Nasiru Khalil, irin su Khalid Imam da sauran makamantansu, su Bulama wanda ya shafi harkar sarauta. To duk muna zauna mu taɗi irin namu wanda babu muzanta a ciki, cikin girmama kuma a fitar da ilimi da ƙaruwa. Wato amana da kuma sirri. Ni ina son duk mutumin da yake da amana yake da sirri, to yana da girma a idona ƙwarai da gaske. To, hanyar da nake bi wajen yanke hukunci da shawara game da rayuwata, hanya ce wani lokaci ta hanyar shawarwari, wani lokaci kuma a'a, ai duk mutumin da ya mallaki hankali yana iya gane fari, yana iya gane baƙi. Saboda haka duk abin da izo maka za ka yi tunaninsa akan hukunci da doka ta addinin musulunci da tsarin ƙasa. Saboda haka sai ka gane me ya kamata ka yi. In abin ya fi ƙarfin iliminka, sai ka tuntuɓi magabata wanda suka fi ka ilimi a kai. To ai ni mai surutu ne ko mara surutu ne? To in na samu abokan tattaunawa, ni mai magana ne. Kamar yadda na ji mutane suna cewa kamar ma ina da miskilanci, ba ni da yawan magana, ba da su ba san da ba ne. Amma wanda suka san da muke abokan maganar sun san cewa ni ina da magana, su kuma an zo za su ce mai surutu ne, can kuma za su ce mai girman kai. To waƙar da na fara yi a raina fansa ne ga Annabi babba ɗan babba. Ita na fara yi da rayuwa a duniya tana ban tsoro, lamarin duniya rawar 'yan mata. Rayuwa a duniya tana ban tsoro, lamarin duniya rawar 'yan mata. Haka take. Da ina yaro, a gaskiya aikin da na fi so in yi shine zane, saboda shi yafi bani sha'awa. Shi yasa na gaya miki ina aji 4 a firamare ana jarabawa ni ina drawing ɗin invigilator, sai dai in sha bulala. To saboda haka zane ne na fi sha'awa. Ashe ina da halitta ta art, abin da ya shafi art. Kuma sai na zo na karanta art ɗin, kuma sai na tsinci kaina a cikin waƙe-waƙe, shi ma art ne. Aikin da na fara yi tun ina secondary school ne, aikin zuwan ban ruwan bulo. Ka tara ruwa a buga bulo, sannan kuma sai kuma in bulon an buga shi ya ɗan sha iska, sai kuma ka zo ka bashi ruwa. Wannan shine aikin da na fara yi ina ɗan firamare, ina saura shekara 2 in gama, shekara 3 in gama makaranta ta sakandare, a sakandare amin. Saboda a lokacin ina maraya, mahaifina ya rasu, saboda haka samun kuɗi yana min wahala, ina son dinga ɗan samun kuɗi ina tafiya makaranta da shi. To nakan je in tara ruwa a bulo, sai in samu ɗan naira 40, naira 20. Wannan kuɗin kuma suna yin sati ban kashe ba. A cikin abu guda 1000 ka ɗauki guda ɗaya, kowane allazi da nasa amanu. To, wato idan ina da ƙarfin, ba zan da yi fata ba saboda sha'anin ɓacewa addini ya tsorata muna ganin kamar wani abu ne da yake ƙetare hanya. Amma dai zan so a ce na zama shugaban da zai iya samar da wata kafa ta zaman lafiya da maslaha al'umma. To, abinda na taɓa yi wanda ya bani mamaki, karɓuwa ta, duk da dai ba yi na ba ne, yin Allah ne. Karɓuwa ta da na fara waƙa kamar daga wasa daga Islamiyya, yau na zama alan waƙa, waƙar ta sa har aka bani sarauta. To wannan shine nake ta mamaki, waƙar ta sa na binciko gidanmu a gidan sarauta. To, Lokacin hutu na, abinda na fi jin daɗin yi rubutun waƙa gaskiya, saboda shi ne aikin kuma ni shi ne hutun, saboda waƙa tana zuwa min ne a cikin nishaɗi. Abinda mutane ba su sani da shi ba shine zane, saboda ka na fara yin art tun ina firamare. Dan ana jarabawa wani lokaci sai in hau zana ma shi malamin da invigilator ɗin tun ina primary school. To na fara yin zane, na zama roadside artist, har kuma na zo na karanta art and design, amma duniya bata sani da wannan aikin ba, sai suka sani da waƙa da rubuce-rubuce. To, ƙarfi na shine tasirin waƙar, saboda madalla da waƙa, duk abin da nake so na faɗi a cikin waƙa nake faɗansa, kuma saƙona yana isa ya wakilci talakawa zuwa shugabanni, ya wakilci shugabanni zuwa talakawa. To, rauni na shine na gaya miki rashin fawa ta aiwatar da abubuwa. Akwai abin da sai dai ka faɗa, iyakar ka faɗa, baka da ikon canjawa da ba da umarni da tabbatar da shi.